وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye waɗanda ake gabatarwa a tashar Wisal ta Hausa. A cikin waɗannan shirye-shirye muna gabatar da bayanai waɗanda suke da alaƙa da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi 'yan uwa mata. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan saki da kuma ila'i da kuma matan da ake yi wa kome da waɗanda ba a yi wa kome. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan hul'i, sannan za mu yi bayani akan al-li'an, sannan za mu yi bayani akan idda da kuma yanayin yadda kowace mace daga cikin jinsin mata musulmai za ta yi idda, mana yadda za ta yi idda da kuma irin iddar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mata. Abu na farko shine hul'i. Abin da ake kira hul'i shine mace ta biya kuɗi, ma'ana ta ɗauki sadakin mutum ko kuma ta ɗauki wani abu ta ba wa mijinta a matsayin cewa ta fanshi kanta, tana buƙatar ta rabu da shi. Ma'ana yanzu mace tana zaune da mijinta sai ta ga ba za ta iya zama da shi ba saboda wata mummunan halittarsa ko kuma saboda wata ɗabi'arsa wacce bata burge ta ba, to za ta iya ɗaukar a wata dukiya ta bashi da cewa ta fanshi kanta sai su rabu. Hul'i ya halatta kamar yadda halaccin hakan ya zo a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ma'aurata guda biyu suka ga cewa ba za su iya tsayar da dokokin Allah ba. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin kissar Habiba bintu Sahal tare da mijinta Thabit bin Qais bin Shammas, lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni fa bana aibanta shi a cikin ɗabi'unsa ko kuma addininsa, sai dai ba zan iya tsayawa da haƙoƙinsa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, aturaddina alaihi hadiqatahu, zaki dawo masa da lambunsa da ya baki? Sai ta ce na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, khudhil hadiqata wa talliqha tatliqa, khudhil hadiqata wa talliqha tatliqa, an shi lambun naka ka sake ta saki saki ɗaya. Saboda haka malamai sun yi ijima'i akan cewa ya halatta duk lokacin da mace ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da mijinta ba, to ya halatta za ta iya fansar kanta daga wajen mijinta. Hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haka shine zai iya yi wa mace ya zama cewa ta ji ba za ta iya ci gaba da zama da mijinta ba, ko saboda ɗabi'unsa ko saboda addininsa, ma'ana baya yadda addini yadda ya kamata, ko saboda yawan shekarunsa. Saboda haka ita kuma tana jin tsoron kada ta ci gaba da zama da shi ta saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya mata wata mafita ta yadda za ta bashi abin da ta ansa daga wajensa lokacin da zai aure ta, sai auren nasu ya zama ya rabu. Allah Maɗaukakin Sarki idan ya raba su zai iya azurta kowa daga falalarsa, kamar yadda yake cewa wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Idan suka rabu to Allah Maɗaukakin Sarki zai iya azurta kowa daga falalarsa. Don haka duk lokacin da mace ta ga cewa ta gaji da mijinta ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba saboda waɗancan dalilai da muka faɗa a baya, to za ta iya yin mukhala'arsa kuma za ta iya yi masa hul'i ya zama sun rabu shi kenan. Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, idan mutum ya anshi kul'i daga matarsa, to sun rabu kenan, ba za su iya sake haɗuwa ta hanyar kome ba, sai dai idan a sake ɗaura sabon aure. Mana za a iya sake sabon aure su dawo su ci gaba da zama, amma dai wannan auren na farko ya riga ya rushe, sai dai baya buƙatar sai ta je ta sake auren wani.
Abu na gaba wanda za mu bayani a kansa shine li'ani. Abin da ake kira li'ani shine mutum ya ga matarsa tana zina da wani kuma ba shi da wasu shaidu akan haka. Ma'ana shi kaɗai kawai ya ga wannan zinar, ba shi da wasu shaidu waɗanda suka ganta tana zina tare da wannan kwartan nata. Saboda haka idan haka ta faru, miji zai iya yi mata li'ani. Zai iya yi mata li'ani. Ma'ana malamai suna faɗa cewa shi li'ani hukuncinsa yana saɓawa da hukuncin yanayin da ya faru. Na farko, idan mutum ya ga matarsa tana zina tare da wani kuma ya tabbatar da cewa za ta iya samun ciki daga wannan zinar, to ya wajaba a gare shi ya je ya mata ƙazafi, ya tabbatar da cewa ta yi zina. Idan ta yi itirafi ta tabbatar da cewa ta yi zina, to shi kenan sai a yi mata haddi. Idan ba ta yadda ta yi zina ba, to a wannan lokacin sai su yi li'ani wanda za mu faɗi siffarsa nan ba da jimawa ba. Idan ya tabbatar da cewa ta yi zina kuma amma yana ganin ba za ta ɗauki ciki ba, to a wannan gurin suturta ta shine ya fi, amma abin da ya fi a lokacin shine ya sake ta, saboda zama da ita bai kamata ba domin ta aikata babba alfasha. Idan mutum ya zo zai yi wa mace li'ani, kamar yadda ya zo a cikin ayoyin da suka zo cikin Suratun Nur, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu laminas sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin. Idan misali ma'aurata guda biyu suka zo za su yi li'ani, to farko namijin zai fara yin rantsuwa guda huɗu. Ta biyar ɗin kuma sai ya ce la'anar Allah ta tabbata a gare shi in dai har ya yi mata ƙarya. Ma'ana zai rantsuwa guda huɗu ya rantse da Allah cewa akan gaskiya yake, ma'ana gaskiya ne cewa tabbas ya ganta tana zina. Ta biyar kuma sai ya tabbatar da cewa idan dai ya yi mata ƙarya, to la'anar Allah ta tabbata a kansa. Ita kuma idan ba ta yadda cewa ta yi zina ba, ita kuma sai ta yi rantsuwa guda huɗu. Ta biyar ɗin sai ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in dai har mijinta abin da ya faɗa a kanta gaskiya ne. Haddin li'ani da babu shi a farkon musulunci, to amma daga baya aka same shi. Kamar yadda wasu malaman ulumul Qur'an suka faɗa, haddin li'ani ya sauka ne a lokacin da Hilal bin Umayya ya jefi matarsa da zina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ko dai ka kawo shaidu ko kuma a yi maka haddi. Sai Hilal ya ce, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, tabbas abin da na faɗa gaskiya ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai saukar da wani abu wanda zai tabbatar da bara'ata daga wannan haddin da za a yi min. Saboda haka shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗancan ayoyin, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin wa yadra'u anha al-adhaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadaba Allahi alayha in kana min as-sadiqin. Menene zai faru idan mutum ya jefi matarsa da zina? To akwai hukunce-hukunce na shari'a waɗanda za su tabbata akan haka. Na farko, alƙali zai raba tsakaninsu kuma ba za su sake yin aure ba har abada. Kamar yadda ya zo a hadisin Sahal bin Sa'ad yana cewa madati sunnatu, ma'ana sunna ta riga ta gabata, sunna ta riga ta gabata cewa duk lokacin da ma'aurata guda biyu suka yi li'ani, to za a raba tsakaninsu kuma ba za su sake haɗuwa ba har abada. Na biyu shine yaron da aka samu idan har ta ɗau ciki a wannan zinar da mijinta ya jefe ta da ita, To yaron da aka samu a wannan cikin, to za a dinga danganta shi ne da uwarsa, zai gaje ta, ita ma za ta gaje shi. Idan ta zo da yaro wanda ya yi kama da kwartan da aka jefe ta da shi, to wannan ba zai canza li'anin da aka yi ba, ma'ana ba za a ce za a jefe ta ba, ba za a ce za a jefe ta ba. Yana daga cikin hukunce-hukunce shine bayan sun yi li'anin, to yana da kyau alƙali ko kuma shugaba ya yi ƙoƙari ya gabatar musu da tuba, ma'ana ya ce ko ɗaya daga cikin ku zai tuba, saboda tabbas ɗaya daga ciki ƙarya yake. Mana ko dai ya zama miji ya yi ƙarya a jifanta da zina da ya yi, ko kuma ya zama ita matar ta yi ƙarya a rashin yadda da ta yi na cewa ta yi zina. Hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta li'ani, kamar yadda muka sha faɗa, duk wani hukunci da kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi, to tabbas za ka samu cewa akwai hikima wajen shar'anta wannan hukuncin. Wasu hikimomin an san su. To shi ma li'ani akwai hikimomi waɗanda malamai suka gano waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi. Daga ciki shine wani lokacin mutum zai iya samun matarsa ta yi zina kuma ba shi da wanda zai iya yi masa shaida. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shar'anta li'ani, saboda wannan shar'anta li'anin zai fitar da shi daga cikin ƙuncin da yake ciki. Na biyu shine mace za ta iya ɗaukar ciki ga wannan kwartan da ake zarginta da shi. Saboda haka idan ya zama miji ba shi da wata mafita, kasancewarsa ba shi da shaidu waɗanda za su tabbatar da abin da matarsa ta yi, sai ya zama cewa ya shiga cikin wani hali, ya shiga wata damuwa. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fito masa da wannan hanyar, musamman kuma idan aka bar abin haka sai ya zama nasabar mutane za ta ci gaba da cakuɗuwa da juna. Nasabar mutane za ta ci gaba da cakuɗuwa da juna ta yadda za a cakuɗa wani ruwan da wani ruwan daban. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta li'ani shine domin kare mutuncin mutane da kuma nasaban mutane. Duk lokacin da aka bar hakan abin sakaka ba tare da ƙa'ida ba, to duk lokacin da mutum ya zo kawai zai iya jifan matarsa da zina. To amma sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shar'anta li'ani ta yadda cewa idan mutum ya jefi matarsa da zina, wannan zinar kawai ba za a yarda da ita ba, dole sai sun zo sun yi li'ani. Ko ma da sun yi li'anin, to in dai matar ba ta yi itirafi ba ne, ta tabbatar da cewa ta yi zina bayan li'anin, to ba za a taɓa zarginta da zina ba, saboda ɗaya daga ciki maƙaryaci ne, amma kuma ba dole ne a gane wane ne maƙaryacin daga ciki ba. Wannan wasu daga cikin hukunce-hukunce kenan waɗanda suka shafi li'ani. Hukunci na gaba shine idda. Shine idda. Abin da ake kira idda shine jiran da mace take yi, ma'ana jiran da matar da ta rabu da mijinta take yi na wani lokaci na musamman. Wannan shi ake kira idda. Tarabbusul mar'ati allati faraqat az-zawja muddatan muayyana, ma'ana jiran da matar da ta rabu da miji take yi na wani lokaci sananne. Idda ta tabbata a cikin littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin abin da ya zo a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka saka to za su jira har tsawon su yi tsarki uku ko kuma a jini uku. A sunna kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Fatimatu binti Qais, ki yi idda a gidan Ibni Ummi Maktum, saboda a mutum ne makaho, za ki iya ajiye tufanki kuma ba dole ne ma'ana za ta iya ajiye tufanta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa in mata ajiye wani ɓangare na tufanta ba zai ga wani abu ba tun da shi makaho ne. Don haka idda ta tabbata a cikin addinin Musulunci, a cikin hadisai da kuma ayoyi da kuma ijma'in malamai. Ire-iren mata waɗanda suke yin idda. Matan da suke yin idda sun kasu kaso da dama. Kashi na farko akwai mai ciki.
Idan mace aka sake ta tana da ciki, to iddarta shine ta haife wannan cikin nata, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul At-Talaq. Hakanan idan miji mutuwa ya yi, mace tana da ciki, shi ma iddarta shine ta sauke cikinta a mafi ingancin maganganun malamai. Kashi na biyu na masu idda shine matar da mijinta ya mutu. Matar da mijinta ya mutu kuma ba ta da ciki. Mace ce mijinta ya mutu kuma ba ciki ne da ita ba, to ita kuma wannan iddarta shine ta zauna wata 4 da kwana 10. Ko ƙarama ce ko babba, za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda suke mutuwa suna barin mataye, to waɗannan matayen za su zauna su yi idda ta tsawon wata 4 da kwana 10. Iri na uku shine matar da aka saka. Matan da aka saka su ma sun kasu kaso da dama. Na farko, matar da aka saka wacce take yin jini. Matar da aka saka wacce take yin jini, a wajen malaman Malikiya za ta yi tsarki uku ne. Za ta yi tsarki uku ne sannan ta zama cewa ta gama iddata. A wajen malaman kuma Hanafiya, to za ta yi haila guda uku ne sannan ta zama ta gama iddata. Ma'ana ba wata 3 kamar yadda suke faɗa, ma'ana waɗanda ba su yi karatu ba, saboda zai iya yiwa ta wuce wata 3, zai kuma iya yiwa ta yi haila ta gama hailolin nan guda uku a ƙasa da wata 3. Matar da aka saka kafin a sadu da ita, ita wannan matar kwata-kwata ba ta da idda, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan kuka saki matayenku bayan kun aure su amma kafin ku sadu da su, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa to babu wata idda da za su yi muku. Matar da ba ta yin haila ko saboda girmanta ko kuma saboda ƙanƙantarta, ita kuma wannan iddarta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa shine wata 3, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Talaq, Allah yana cewa wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahid. Mana duk matar da ta daina yin haila saboda girmanta ko kuma bata fara yin haila ba saboda ƙanƙantarta, to za ta yi idda ne ta wata 3. Hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da idda. Akwai hikimomi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da idda. Na farko dai shine girmama iyakokin Allah, ma'ana biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya umarni da yin wannan idda. Abu na biyu shine a girmama haƙƙin miji, girmama haƙƙin miji. Abu na uku shine a kasancewar wannan iddar tana taimakawa idan saki ɗaya aka yi ko kuma saki biyu, a bawa miji damar da zai iya yi wa matarsa kome, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Sannan yana daga cikin abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta idda shine domin kuɓutar mahaifa, saboda kada a ɗauki ruwan wani a je a kai wa wani, kada a ɗauki ruwan wani a je a haɗa shi da ruwan wani. Saboda yanzu idan ba a shar'anta yin idda ba, zai iya yiwa mace ta je ta yi aure kuma alhalin tana da cikin mijin da ya gabace ta. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a idda shine girmama matsayin mace. Dama dai a darasan nan na mun sha bayani irin yadda addinin Musulunci ya girmama mace. Saboda haka yana daga cikin hikimomin idda ita ma shine girmama matsayin mace. Saboda me? Saboda bayan mace ta gama idda za ta samu 'yanci na cewa ta zaɓi mijin da take so. Abu na gaba wanda za mu yi bayani a kansa shine abin da malamai suke ce masa al-ihdad, ma'ana rashin kwalliya da kuma rashin ado da aka umarci mace ta yi lokacin da take ta kaba. To yaya yake a Musulunci? Saboda haka abin da ake kira al-ihdad shine barin kwalliya da kuma barin ado Da kuma barin amfani da wasu abubuwa na ƙawatarwa waɗanda mace za ta yi a lokacin da take yi wa mijinta takaba bayan ya mutu. To waɗanne abubuwa ne ya kamata mace ta bari, waɗanne abubuwa ne kuma suka halatta mace ta aikata ko da tana yin takaba? Na farko dai ya kamata mu san cewa ma'ana bai halatta mace idan ɗan uwanta ko babanta ya mutu ta daina yin kwalliya ko kuma ta nisanci wasu abubuwa na ƙawa sama da kwana 3 ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara. Bai halatta ga matar da ta yi imani da Allah da kuma ranar lahira ta yi wa ta bar kwalliya ga wani namiji, ma'ana ga wani matacce, ma'ana ta daina yin kwalliya, ta daina sa abin da zai ƙayatar da ita sama da kwana 3 ba, sai dai ga mijinta kawai. Shi mijinta za ta daina yin kwalliya kuma za ta bar wasu abubuwa na ado tsawon wata 4 da kuma kwana 10. Abubuwan da ya kamata mace ta bari lokacin da take yin takaba, na farko yana da kyau ta nisanci dukkan wani abu na ƙawa. Sannan kuma malamai sun yi bayani cewa za ta nisanci turare, hakanan za ta nisanci tozali in dai ba akwai wata larura ba kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Amma wannan fa baya nufin mace ta zauna cikin ƙazanta. Ya halatta mace ta wanke kayanta, ya halatta ta yi wanka da sabulu wanda yake ba mai ƙanshi ba. Amma ba a nufin irin yadda wasu matan suke yi na zamanin jahiliya da kuma bayan shigowar musulunci, ta yadda mace za ta zama butu-butu, ta yadda mace za ta zama cikin siffa wacce take mara kyau. Wannan bai zo a cikin addinin musulunci ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki bai yi umarni da shi ba. Abu na ƙarshe wanda za mu tambihi a kansa wanda ya shafi hukunce-hukuncen mata shine mas'alar da take da alaƙa da shayarwa. Mas'alar da take da alaƙa da shayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimul wilada. Ma'ana yanzu mace idan ta shayar da yaro, to wannan yaron ya haramta a gare ta ta aure shi, haka ma 'ya'yanta ba za su iya yin aure da wannan yaron ba, hakanan 'yan uwanta da sauransu, kamar dai ɓangaren nasaba. To don haka yana da kyau lallai mata su guji idan sun ga yaro yana kuka a gidan biki ko kuma wani guri, kawai su ɗauke su shayar da shi, domin wannan zai iya taɓa haramcin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, mana zai iya taɓa wasu hukunce-hukunce ba tare kuma da matar ta kula ba. Abin da muke nufi shine duk lokacin da mace ta ga yaro a gidan biki ko kuma wani abu makamancin haka, to lallai ya kamata kar ta shayar da shi idan dai ba da wata larura ba. Idan kuma ta shayar da shi, to tabbas wannan shayarwar idan ta yi, ta tabbatar da cewa tana ɗaukar kamar hukunce-hukuncen ɗan da ta haifa. Don haka sai ta sanar da uwarta kuma a tabbatar da cewa aure da wasu abubuwa ba su halatta ba saboda wannan shayarwar da aka yi, saboda idan ba haka ba za a fada cikin kurakurai waɗanda suke masu girma. Amma malamai da yawa suna bayani akan cewa shayarwa wacce take haramtawa ita ce shayarwa wacce aka yi ta kafin yaro ya cika shekara 2. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya sanya waɗannan darsa da muka gabatar su zama masu amfani. Godiya ta musamman ga tashar Wisal ta Hausa wacce ta ba mu dama wajen watsa waɗannan shirye-shirye. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan shirye-shirye su zama masu amfani. Masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da rahamarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wasu shirye-shiryen daban. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.